Daga taskar
Ma'aiki.
Daga taskar ma'aiki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, 'yan uwa waɗanda suke tare da mu, barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri namu, wato shirin Taskar Ma'aiki, wanda yake zuwa mana daga wannan gidan talabijin na Wisal Hausa ko Wisal TV, wanda shirin Taskar Ma'aiki shiri ne na musamman, kamar yadda muke shan faɗakarwa, wanda wannan gidan talabijin ya tanada don haɗa masu bibiyar wannan gidan talabijin da kuma kallo da saurare da annabinmu, abin ƙaunarmu, abin koyinmu na kai tsaye, wato shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Shirin da ya gabata mun fara magana dangane da wato muhimmancin samuwar wannan shiri da kuma muhimmancin ba da lokaci don bibiyar wannan shiri, domin kowanne al'amari yana samun matsayi ne da ɗaukaka sakamakon irin abin da yake ɗauke da shi. Wannan shiri babu abin da yake mai da hankali a kan shi sama da Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, irin shiryarsa da kuma irin shiryarwarsa a gare mu, wanda Annabi alaihi salatu wassalam bayani kan irin matsayinsa da kuma cancanta bibiyar rayuwarsa ba zai yiwu a irin takaitaccen lokaci irin wannan ba, sai dai kawai a ɗanyi abin da ya sawwaka. Wanda hakan yana ƙara fito mana da buƙatuwarmu lallai zuwa wato irin waɗannan shirye-shirye masu sada mu kai tsaye da wato taskar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda ya ban mana ita a matsayin gadansa. Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka ji, rahama ne, Allah ya aiko shi ya zama rahama, ni'ima ce, jin ƙai ne, kyauta ce sukutum daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wata magana da na ga ɗaya daga cikin malamai ya yi masu tafsiri, wato shine Al'allamatu Sa'adi, Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa da rahma, a lokacin da yake ƙarin bayani da fashin baƙi game da faɗin Allah ta'ala cikin Suratu Ali Imran, laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Al'alamatu Sa'adi yake cewa wato hadhihi ni'ima allati imtanna Allahu biha ala ibadihi, ya ce wato ita wannan ni'imar da Allah yake cewa ya yi ta ga bayinsa, ice akbarun ni'am, ice ita ce ni'imar da tafi kowace ni'ima girma. Babu wata ni'ima a cikin ni'imomin Allah da Allah yake cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, idan da za a yi taron ƙidanye ni'imar Allah, Allah ya ce ba za ku iya ƙidanye su ba. To Al'alamatu Sa'ad yake cewa ni'imar da tafi kowace ni'ima girma, akbarun ni'am, ni'imar da tafi kowace ni'ima girma ita ce, ya ce bal asluha, ya ce kai ita ce ma tushen duk wata ni'ima. Babu wata ni'ima da za ka ɗauko ka jinjina ka ce wannan ni'ima ce Allah ya maka. Ka ɗauko wata ka jinjina ka ce wannan ni'ima ce Allah ya maka. Ka kalli wani ka ce kai wane yana cikin ni'ima. Ka kalli wancan da wa'incan ka ce suna cikin wata ni'ima da Allah ya musu daga cikin ni'imominsa, dangin ni'imominsa. Alamatu Sa'adi yake cewa face wannan ni'imar ita ce tushen dukkan waɗannan ni'imomi ɗin. Ya ce wa hiya limtinanu alaihim bi hadha rasul alkarim, wato shine ni'imar da Allah ya yi wa wannan al'umma da aiko wannan annabin namu alkarim mai girma da mutunci. Ni'imar aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Malam ya ce ita ce mafi girman ni'ima, ba wata ni'ima da kake da ita wadda ta kama kafarta balantana ta tarar da ita. Ya ce kai ita ce asalin tushen ni'ima. Babu wata ni'ima da take wato face wannan ni'imar tana gaba da ita, bal ita ce tushe. Duk wata ni'ima a kanta ta ɗoru. In ka ga ka samu kaza a babin ni'ima, to ta tsururutu ne sakamakon wannan ni'imar ta aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce allazi anqadha Allahu bihi al'ummata min ad-dalala, wanda da wannan annabin Allah ya tsame wannan al'ummar daga bata, wanda da wannan al'umma tana cikin ɗimuwa, tana cikin tashin hankali, tana cikin balahara, bata san ina ina ta dosa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya tsame wannan al'ummar ta hanyar risala da aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ashe kuwa hakika duk mutumin da ya san illar bata kuma ya san girman shari'a, to zai gane cewa lallai wannan ni'imar ita ce wato ni'ima wadda take mafi girma. Hakanan Imamu Qatada Ibnu Di'amata Sadusi, Allah ya ji kansa da rahma, shi ma yake tofa albarkacin bakin shi game da wannan ayar, yake cewa manna Allahu alaihim min ghairi da'watin wala raghabatin. Aiko Annabi Muhammad cikin wannan al'ummar wata baiwa ce, wata kyauta ce sukutum Allah ya yi, ba don wannan al'ummar sun nuna kwaɗayinsu akan haka ba, ba don wannan al'ummar sun ba da invitation ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala cewa ka aiko mana Annabi Muhammadu ba. Ice Allah Maɗaukakin sarki ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ja'alahu rahmatan lahum, Allah ya sanya shi kuma ya zanto zuwansa ɗin ya zama jin ƙai ne, jin ƙai ne ga wannan al'umma ɗin. Li yukhrijahum min adh-dhulumati ila an-nur. Annabi Muhammad mafi girman assignment ɗin da yake ɗauke da shi, mafi girman abin da yake tafe da shi, shine ya samu wannan al'umma ta yi ka'in da na'in, ta yi kaka gida, ta yi kane kane, a cikin duffai take rayuwa, cikin duffai take rayuwa. In an ce da me suke bauta, abin da suke bauta da shi shine shirka ne. Shirka ita ce abin da suke neman kusancin Allah da ita. In an ce yaya mu'amalarsu take a tsakaninsu kafin Allah yi wa wannan al'umma ni'ima da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rayuwa ce ta dabbanci wadda duk mutumin da ya ganta idan ya taɓa ɗosanar hasken shiriya ba zai sha'awarta ba. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya tsame Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam da wannan. Shi yasa Ibnu Abil Izz al-Hanafi, wanda ya mana sharhin Tahawiyya, shi ma haka yake faɗa a cikin sharhin sa, yake cewa wa irsalur rusuli, kun ga aiko manzanni da aka yi, min a'zami ni'amillahi ala ibadihi. Yace wallahi tana daga cikin mafiya girman ni'imar Allah, ita ce ni'ima mafi girma da Allah ya yi wa bayinsa. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya sanya manzanni, ya aiko su su zama masu isar da saƙon shi, su zama masu gaya wa mutane abin da Allah yake so, su zama masu kame hannun mutane daga barin abin da Allah Maɗaukakin sarki baya so. Malam ya ce to wannan ita ce mafi girman ni'ima da Allah ya wa wato wannan bayin nasa. Yake cewa wa khususan Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya ce musamman al'umma da suka rabauta da cewa an aiko Annabi Muhammadu a cikinsu. Shirin Taskar Ma'aiki shiri ne da yake fito da irin wannan ni'imar, domin idan mutum bai bibiyi irin waɗannan shirye-shirye ba, to wallahi wannan abin da malamai suke faɗa ba zai gane girmansa ba. Amma ina tabbatar maka, ina tabbatar miki, duk lokacin da kika dimanci ko ka dimanci kallon akwatin talabijin ɗinka, kana bibiyar irin waɗannan shirye-shirye, to kana zaune za ka ji ana sosa maka inda yake ƙaiƙayi. Kana zaune za ka ji ana tsunkuninka inda yake maka zafi. Kana zaune za ka ji ana barbaɗa maka magani a wani guri da wani rauni da wani gyambo da yake maka ciwo, daga taskar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda take Taska ce daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala zuwa ga bayinsa don su karanta, su hankalta, su yi koyi da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Duk wanda Allah yake nufinsa da alkhairi zai fahimtar da shi addini, zai ganar da shi addini, zai ganar da shi ya ake yin addini, me kuma ma addini. Allah Maɗaukakin sarki ƙarin fito mana da irin matsayin Annabi Muhammad da kuma cancantar karantar irin wannan alheri da ya ban mana da kuma tsokaci a kansu, musamman a irin wannan lokaci da muke cikin ɗimuwa, abubuwa sun dame mana, muna nema mu koma irin wato rayuwar kafin ma a ce Allah ya aiko Annabi Muhammad ɗin sallallahu alaihi wasallam. To lallai muna da buƙatar irin waɗannan shirye-shirye waɗanda za su gaya mana ya aka yi waɗanda suka samu kansu a irin wannan rayuwar da muke ciki. Kai kaɗai kana cikin ɓacin rai, kai da matarka ba kwanciyar hankali, ba zaman lafiya, kai da 'ya'yanka ba jin ƙai, ba tausayi, tsakaninka da shugabanni ba girmamawa, ba biyayya, ba tausayawa, ba adalci. Wannan taskar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam babu abin da bata bayani shi ba. Allah yana cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum, haƙiƙa wani manzo ya zo muku min anfusikum. Allah ya ce wannan manzon daga gare ku yake, mutum ne ɗan uwanku. Tunda dama Allah Maɗaukakin sarki ba zai aiko wa mutane mala'iku ba, Allah ba zai aiko wa mutane aljanu ba. Shi yasa Allah da kanshi yake cewa walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan wa lalabasna alaihim ma yalbisun. Allah ya ce masu cewa ina ma da an aiko musu mala'ika a matsayin manzo, Allah ya ce ko mala'ikan muka hukunta cewa za mu aiko, Allah ya ce ja'alnahu rajulan, to za mu mayar da shi, za mu rikidar da shi, mu sanya shi ya zama mutum ne irinku, yana magana irin taku, yana hulɗoɗi, yana mu'amaloli irin naku. Idan ba haka ba, za ku iya fuskantar saƙon da aka turo shi da shi kuma ake so ku hankalta ba. Allah ya ce law kana fil ardi mala'ikatun, da a ce a ban ƙasa akwai mala'iku, yamshuna mutma'innin, ma'ana a ce mala'iku suna da wata alƙarya da suke rayuwa, alƙaryar mala'iku ce a doron duniya ko a wani yanki na duniya, kamar yadda za a ce yankin Turai ko yankin Asia ko yankin Afirka, a ce akwai wani yanki mala'iku ne suke rayuwa a cikin, ji Allah. Allah ya ce law kana fil ardi mala'ikatun yamshun, suna tafiya suna harkokin rayuwarsu mutma'innin, cikin kwanciyar hankali. Allah ya ce laba'athna alaihim malakan rasula, to da ba za mu ɗauko mutum mu tura musu a matsayin manzo ba. Allah ya ce za mu ɗauko mala'ika ne ɗan uwansu mu tura musu a matsayin manzo. Ashe wannan ya gwada mana cewa abin da Allah ya faɗa laqad ja'akum rasulun min anfusikum, wannan manzon daga gare ku yake, mutum ne ɗan uwanku, kuka kalle shi dukkan komai nashi Siffin mutane ne, kuma yana da iyaye, akwai mahaifiyarsa mun san sunanta Amina, mahaifinsa mun san sunan shi Abdullah, kakansa mun san sunan shi Abdulmuttalib, kakan babansa mun san sunan shi Abdulmanaf, ba shi ma mun san sunan baban shi Qusay, shi ma mun san sunan baban shi Kilab, shi ma mun san baban shi Murra, Murra mun san baban shi Ka'ab, Ka'ab mun san baban shi Lu'ai, Lu'ai mun san baban shi Ghalib ibn Fihir, gashi nan har ka je kan Adnan, wanda shine ɗaya daga cikin kakannin Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin zuri'ar Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Allah ya ce saboda haka wannan manzon ya rayu a cikin ku. Ai shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da wato yake karantawa mushrikan Makka Alƙur'ani, suka ce muka ba mu ka canja mana ya zama cewa ka zo mana da wasu ayoyin. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Allah ya ba mu labari, wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, wato idan aka karanto musu ayoyinmu bayyanannu, za su ce da manzon Allah i'ti bi qur'anin ghairi hadha aw baddilhu, ka zo mana da wani abin karatun ba wannan ba, ko kuma ka canja, kai ka canja mana a karan kanka, ko dai ka je ka ce da Allah ka ya canja maka a canja wasu dokokin, ko kuma kai da kanka kawai kai gaban kanka ka canja. Manzon Allah ya ce ma yakunu li An ubaddilahu min tilqa'i nafsi. Allah ya riga ya hukunta cewa wannan alƙur'anin zai saukar, kuma ya saukar. Ni kuma ban isa in canja wannan alƙur'anin ba min tilqa'i nafsi, da karan kaina. In attabi'u illa ma yuha ilai. Duk abin da kuke gani ina aikatawa ko ina gaya muku ko ina ce muku ku aikata, abin da aka yi min wahayi ne Allah Maɗaukakin sarki ya koyar da ni, ya karanta min, ya kuma umarci ni da in gaya muku. In attabi'u illa ma yuha ilai. Manzo Allah ya ce masa inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Ina tsoron idan na saba wa Ubangiji na, ni kaina ina tsoron rana mai raɗaɗi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, wa'innan dokokin da ya zo mana da su, da wa'innan shiryar da ya zo mana da su, da waɗannan nusarwar da ya zo mana da su, da waɗannan alkhairan da ya zo mana da su, menene dalilin zuwa da su? Don mu samu tsarkin zuciya, don zamantakewar mu ta kyau, don hulɗoɗinmu su gyaru, don mu samu wa kanmu aminci a gidan duniya ko mu samu wa kanmu aminci a gidan lahira. Shi sa Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Allah ya ce azizun alaihi ma anittum. Ma anittum, duk wani abu da zai ba ku wahala, da zai sa muku mashakka a rayuwa, duk wani abu da zai zo ya wahalshe ku, azizun alaihi, yana girma a zuciyar manzon Allah. Wallahi kuma idan muka shiga muka nutsa cikin rayuwar manzon Allah, cikin wannan taskar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu ji irin abubuwa da yawa waɗanda har a babin ibada Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haƙura da su, ba dan ba zai iya ba, ba dan baya so ba, sai dan kawai jin ƙai ga bayinsa. Sai da tuna Aisha radiyallahu anha, kamar da ta rawaito mana wani hadisi, take cewa ma khuyira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina shay'ain illa ikhtara aysarahuma wa afdalahuma. Allah bai taɓa bawa Annabi Muhammad zaɓi cikin wasu abubuwa guda biyu ba, a ce kana da dama kai kaza ko kana da dama kai kaza, face sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dubi mafi sauƙi ya zaɓa. Me yasa manzon Allah yake zaɓen mafi sauƙi? Saboda al'ummarsa, saboda kai ya zaɓi wanda yake zai ba al'ummarsa wahala, kai ya zaɓi wanda al'ummarsa ba za su iya ba, za su gaza. Idan muka koma hadisin Isra'i da Mi'raji, hadisin wato farlanta mana sallah, shi kaɗai misali ne. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je wato ya yi gani da Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ya gama, ya taho da dokar da aka bashi. Ai abin da aka farlanta mana a yini daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana shine za mu yi sallah 50 a wannan yinin. To yan uwa, mu tsaya mu kalla mu gani, yanzu salloli guda biyar ma ya muka karke da su. Amma asali sallah 50 Allah ya ce ka je na shar'anta wa al'umarka sallah 50 daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana. Amma cikin jin kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tare da shawarar ɗaya daga cikin annabawan da ya annabta, ya riƙe matsayin annabta kafin shi, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, manzon Allah bai gushe ba yana komawa gurin Allah yana cewa ya Allah, a dibi wannan al'ummatawa, ya Allah, a dibi al'ummata. Allah ya rage guda biyar, suka dawo 45. Manzon Allah ya sake komawa, Allah ya rage biyar, suka dawo 40. Manzon Allah ya sake komawa, haka yi ta komawa har sai da ta kai Allah ya cire, ya rage mana salloli 45. Salloli 45 cas aka ɗage mana su, aka ban mana waɗannan sallolin guda biyar a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba. Sannan cikin jin ƙan Allah da kuma irin alfarma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ina shaida maka kuma, ina shaida maka cewa duk wanne wannan sallolin guda biyar to zai kuma samu ladan waɗancan sallolin 50. Saboda haka kun ga ragin da aka yi kenan, ragi ne na zahiri, amma duk mutumin da ya tsaya ya kiyaye waɗannan sallolin guda biyar to kuma zai samu daraja ta mutumin da ya kamar ya yi salloli guda 50. To kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai bamu wahala. Manzon Allah yake cewa laula an ashqa ala ummati, da ba dan kada ta takura wa al'ummata ba, la'amartuhum bisiwaki inda kulli sala, Da duk lokacin da za su yi sallah sai na ce su yi aswaki kafin su yi. Da duk lokacin da za su yi alola sai na ce su yi aswaki kafin su yi wannan alolar. Manzon Allah ya ce amma ba na son takurawa al'ummata. Manzon Allah ya yi jinkirin fitowa sallar isha har sai da ta kai sahabbai sun zanto cewa haɓarsu tana taɓa ƙirjinsu. Haɓarsu ɗin nan saboda bacci ya kansu ya abin nan har yana taɓa ƙirjinsu. Wasu hannun shari suke. Sannan manzon Allah ya fito. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya gansu haka. Ya ja lokaci bai fito akan lokacin da ya saba ba. Sannan manzon Allah ya ce innahu lawaqtuha laula an ashqa ala ummati aw laula an ashqa alaikum. Manzon Allah ya ce wallahi kun ga wannan lokacin da na fito yanzu sallar isha ɗin nan shine mafi cancantar lokacinta. Ma'ana ba da zaran shafaƙi ya ɓuya kai sallar isha ba. Manzon Allah ya ce a'a, wannan kawai jin ƙai ne, rangwame ne na zaɓa saboda kada na takura muku. Idan an ce a ja sallar isha kamar zuwa ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10, mutane za su yi ta jin bacci, za su ta so da an yi su je su ci abinci su kwanta. Manzon Allah sai ya zaɓi ya gabatar da ita, ya gabatar da wannan sallar da zaran shafaƙi ya ɓuya, saboda mutane su yi amfani da wannan lokacin wajen buƙatocinsu na yau da kullum. So kun ga azizun alaihi ma anittum. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da zai wahalshe da al'ummarsa yana masa girma, yana girma a cikin ƙirjinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce harisun alaikum, sannan mai tsananin kwaɗayi ne a kanku. Manzon Allah yana kwaɗayi sosai a kanku, duk abin da zai ɗora ku akan daidai, duk abin da zai kwantar muku da hankali, kwanciyar hankalin duniya ko kwanciyar hankalin lahira. Haris, annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwaɗayin wannan. Za ku ga himmarsa ba ƙanƙanuwar himma ba ce. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato babu wani alkhairi face sai da na ɗora ku akan shi, kuma babu wani sharri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce face sai da na tsoratar da ku shi, na kuma hangar da ku cewa gashi na in kuka gan shi za ku gane shi. Imam Huzaifa ibn al-Yaman yake cewa wallahi mun taɓa zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ice sai da ya gaya mana dukkan wata fitina da za ta auku a cikin al'ummarsa tun daga aiko shi da Allah ya yi har zuwa tashin alkiyama. Ice har zuwan dujal da suwaye, ice ba abin da manzon Allah bai fayyace mana ƙarara ba. Ice illa iyaka wanda ya riƙe cikin sahabbai ya riƙe, wanda ya manta ya manta. Wannan ita ce taskar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taskar da take da alaƙa da rayuwarka kaco kaf ɗinta ɗungurungun ɗinta, wadda idan ka sake ya zama kayi nesa da ita, ya wailak. Idan ka sake ba ka da alaƙa da ita, kana cikin tashin hankali da bala'i. Wallahi mafi yawancin tashin hankulan da muke shiga, da ɗimuwar da muke shiga, da abubuwa da muke shiga su sarƙe mana, wallahi saboda kawai mun nisanci shiriyar Annabi Muhammad, mun nisanci taskar nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma matuƙar za mu riƙe ta gam, mu riƙa leƙa ta yau da kullum, safe da yamma, lokaci bayan lokaci, muna zaƙulowa daga cikinta, to wallahi za mu ga yadda rayuwarmu za ta kyautatu kamar yadda rayuwar sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta kyautatu. Yau ko ba ka da shi, wannan taskar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam za ta nuna maka ya ake rayuwa, ya ake manajin ɗin rayuwa idan ba ka da shi. Ba da sata ba, ba da almundahana ba, ba da ha'inci ba, ba da rashawa ba, ba da kaza ba, ba da ƙwace ba. Za a ɗora ka akan yadda za ka rayu kuma ka samu sa'ida a cikin ranka. Saboda haka Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum, harisun alaikum. Manzon Allah haris alaikum, bil mu'minina ra'ufur rahim, bil mu'minina ra'ufur rahim. Sannan kuma mai jin kai ne ga mummunan bayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana aulan nasi ko aulal mu'minina min anfusihim, ni ne na fi cancanta da mummunai sama da kansu. Manzon Allah ya ce man mata wa taraka dainan Aw daya'an fa ilayya wa alayya. Duk mutumin da ya mutu ya bar bashi ko ya bar 'ya'yan da ba mai kula da su, manzo Allah ya ce a zo min da su kuma a kawo min bashin, ni zan biya. Manzo Allah ya ce wa man mata wa taraka malan faliwarathatihi. Manzo Allah ya ce amma duk wanda ya mutu ya bar dukiya, to a ji a raba wa 'yan uwansa, kar a kawo min ita. Illa iyaka ni in wani abu ya faru ya zama cewa ya mutu ya bar bashi, manzo Allah ya ce to a kawo min, a zo a gaya min, zan biya. To irin wannan annabin sallallahu alaihi wasallam, a ce kuma mun yi nesa da taskarsa, mun yi nesa da irin shiriyarsa, to ta ya za mu ga daidai? Ta ya za mu ji daɗi? Ta ya za mu samu hutun zuciya? Ta ya za mu samu hutun ƙwaƙwalwa? Wallahi ba za mu same shi ba sai mun kusanci taskar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani hadisi da Imam Muslim ya rawaito, wani hadisi da al'imam Muslim ya rawaito, hadisi ne mai muhimmanci wanda zai ƙara nuna maka matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi kuma matsayin Annabi shi yake fito mana da matsayin taskar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hadisai da sunnoni da shari'a. Hadisin Iyad ibn Himar al-Mujashi'i yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ya umarce ni in gaya muku wasu abubuwa, in sanar da ku wasu abubuwa waɗanda kuka jahilce su, waɗanda ni ma yau Allah ya sanar da ni su. A ranar da manzon Allah ya faɗi wannan hadisin kenan. A ciki shine manzon Allah yake cewa wa inna Allah nazara ila ahlil ardi famaqatahum arabahum wa ajamahum illa baqaya min ahlil kitab. Manzon Allah yana ba mu labari a cikin hadisin, Allah ya gaya masa kafin a aiko ka ya kai Annabi Muhammad, an kai matakin da duniya gaba ɗayanta Allah ya tsani kowa da kowa a cikinta. Allah ya tsani duniyar, Allah ya tsani dukkan abin da yake cikin duniyar kafin Allah ya aiko Annabi Muhammad. Wannan hadisin yana cikin Sahihu Muslim. Allah ya tsani Larabawa, Allah ya tsani ma waɗanda ba Larabawa ba. Manzo Allah ya ce, Allah ya ce illa baqaya min ahlil kitab, sai 'yan ƙwarori suka rage cikin wato Yahudu da Nasara. Tunda dama Yahudu da Nasara su kaɗai ne za a samu waɗanda suke bin littafi. Ai Majusawa ba sa bin littafi, masu bautar wuta ne. Mushrikai mutanen yankin Laraba ba sa bin littafi, shirka suke yi. So saboda haka wa'innan Yahudu da Nasaran su kaɗai ne aka samu wasu ɗaiɗaiku a cikin wa'innan al'ummomin sun rage, suna bin karantarwar annabawan da suka zo musu da waɗannan littattafan. Shi ne ya zama cewa waɗannan su suka yi saura a duniya, Allah bai tsane su ba. Amma banda su, Allah ya tsani duniya, ya tsani duk wanda yake cikin duniya a wannan lokacin. Ana cikin wannan yanayi sai Allah ya turo mana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya dawo mana da ni'imar da take tana haɗa tsakanin sama da ƙasa. Network ɗin da yake haɗa sama da ƙasa yanzu sai ya dawo, sai alkhairi suka dawo. Allah ya ce wa fis sama'i rizqukum, dama arzikinku gaba ɗaya yana sama. To daga cikin mafi gwaɓin arziki, mafi girman arziki shine wato wannan arzikin aiko Annabi Muhammad, wanda muke so mu shiga cikin taskarsa mu nutso don mu samo daga cikin ni'imar Allah da kuma cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa za mu samu daga cikin wato wannan taska wadda take shaƙundum, taskar annabin rahma, taskar annabin jinƙai, taskar annabin da yake ƙaunar al'ummarsa ita ce a gaban shi duniya da lahira, ba abin da yake ji sama da al'ummarsa. Ko da yaushe in an tashi ana magana cewa yake ummati, ummati, ummati. Saboda haka yan uwa, ku kasance tare da mu insha Allah a shiri na gaba don mu ji tsarabar da muke tafa da ita insha Allahu a cikin waɗannan taskoki na Annabi sallallahu alaihi wasallam, don mu ƙara kyautata addinin mu da mu'amalolinmu na rayuwa. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya sada mu da wannan lokaci na mai muku sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Daga Daga taskar ma'aiki.
Taskar
Daga taskar ma'aiki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.